Ni ne wanda kwanakin baya Allah ya jarabce ni da kaddara ta shiga hannun kidnappers waɗanda suka ɗauke ni muka bata kusan tsawon wata 3 hannunsu.
Na'am. To Abba, barka da shigowa.
Yawwa, barkanmu ne.
To ba tare da ɓata lokaci ba, Abba, ya aka yi kuka haɗu da waɗannan mutane?
To, na farko dai, kamar yadda gwamnati ta tanada, kamar yadda kusan kowa ya sani. Idan mutum zai yi tafiya, zai je tasha ne ya shiga mota kamar yadda dai aka tsara. Ka biya kuɗinka, a ɗauki attendance da komi, ka shiga hanya ka tafi. To mu ma haka muka yi, mun je tasha, mun shiga mota. Ko da muka je tasha, already mun samu mutum biyu gami da direba, mutum uku. Sai muka zo mu ma mu uku. Ni, Maryam da Yasmin. Sai ya zamana ana jiran, suna aiki shagona.
Ƙannenka ne?
Sai ya zamana
Ah, suna aiki shagon ka, ma'aikacin me kai?
Eh, ɗinki nake yi.
Oh, tela, babban tela Na'am.
Suna ɗinki, tela ne ni, tela ne ni sosai. So ko da muka zo, sai tafiyan tamu ta zo ɗaya ne, sai muka tafi tare. To ko da muka zo, mun samu akwai mutum biyu, sai direba ne mutum na uku a motan. To sai muka zo mu uku, sai ya zama na mutum shida.
Daga ina kuka hau motar, za ku ina?
Daga Gusau za mu je Sokoto. To nan cikin tashan Gusau nan muka shiga, sabuwar tasha na Gusau. Nan muka shiga mota. To ko da muka zo ana jiran mutum, mun samu mutum biyu, direba ne na uku. To ko da muka zo, sai muka zama mu shida kenan, saura mutum ɗaya. To muna nan sai ga wata bahillata guda ta zo daga baya, duk ba mu san dai bahillata ba ce. Sai daga baya muka san cewa eh, bahillata ce. To ko da muka so aka shiga, aka cika, aka gama lodi da komi, kowa ya biya kuɗin shi, aka gama arrangement, muka kama hanya. Lafiya lau, mu direba bai ce mana motar muna da issue ba, ba wanda ya san akwai wani issue. Mun ka je gidan mai, an ka sha mai, aka biya kuɗin mai da komi, mun ka kama hanya lafiya lau, muka yi ta tafiya. So haka muka tayi, muka tayi dai, muka fara dai wuce ƙauyukan gari haka, dan gaskiya ni ban san hanya sosai ba, dan ban saba tafiya ba.
Baka cika tafiya.
Ba, eh, ban cika tafiye tafiye ba gaskiya. So an dai wuce garin da zan iya sani dai, na san an wuce Maru, an wuce Bungudu. Eh, to ban ma san wanne ne farko ba dai, ban dai gaskiya ban saba tafiya ba. Na dai san garuruwa. So bayan mun matsa haka dai, mun kai daidai gidan Kano, to nan ne abun ya faru da mu.
Gidan Kano kafin a kai Talatan Mafara.
Eh, haka Eh, lalle ba za a kai ba, za a kai ba, ba za a kai ba, around Maradun.
Zan iya tuna, na ɗan san hanyar
To nan so abin da ya faru before abun ya kasance, abin da zan iya tunawa farko, muna kan hanya ana tafiya, akwai mun kai wani ƙauye haka, shi ma ban san sunan ƙauyen ba gaskiya. Direban ya fara gaya mana cewa ai motan shi na da issue. Har an kai parking wani wuri aka duba, same day kamar irin yau ranar Friday. An ka tsaya, an ka ya buɗe bonnet ɗin motan da gaba, aka duba, aka duba, aka duba, ya ce ai motan na da issue, ba ta hisgawa, ba ta menene. Haka aka mai da motan, aka ci gaba da tafiya. Su har na ma ya suggestion ko mu tsaya mu yi sallan Juma'a nan, kuma dai ban sani ba ma, ba wanda ya considering magana, mun ka ci gaba da tafiya. To ko da aka je mun kawo junction, akwai wani junction na, akwai wani checkpoint na sojoji. So lokacin gaskiya, lokacin da abun zai faru, na ɗan yi bacci kaɗan. Ko da aka zo ga wannan checkpoint ɗin, sai direban namu ya yi overtaking. So ban yi da fahimtar cewa shin bayan mun yi overtaking ne abun ya faru ko ya saboda Sai shi direban, ko da aka zo checkpoint ɗin an tsaida, amma sai bai tsaya ba, sai kawai ya yi bypassing mutanen ya wuce.
Ko kafin. Sai ya wuce.
Su ya wuce kaɗan, dan ina tunanin ma sojojin za su iya hango mu. A haka muna matsawa kawai sai ga su sun fara fitowa daga cikin daji ta ina da left side ne haka sun ka taso.
Ɓangaren hannun hagu.
Eh, babu kowa ta nan side ɗin. Ta nan dai ne suka fito. To ko da shouting da mutane kai ta yi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," haka shi ya tada ni, ni da fahimta eh me yake faruwa. To ko da nika buɗe ido na, sai na ga direba ya yi raising hannun shi haka, ana "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A sai nika diba side side me ke faruwa, sai na ga mutane suna tahowa, wasu da kitso da bindigogi da me, ana suna tahowa wurin mu. Ko da ni da in sake diba ina direba, me ke faruwa, ba direba. Ni ba ko lokacin da ya buɗe gate ban gani ba. Kawai ni dai kawai ko da zan dawo da idanuna wurin direba, ba kowa wurin.
Guduwa yayi?
To kamin kuma in sake komawa in ga to me action ɗin da zan yi, saboda duka mata ne, ba ni kaɗai ne namiji. Ko da nika sake dawowa wurin, already su sun riga sun kawo ga mota, dan sun yi halbi biyu sama bayan direba ya abun nan ya hita ya tsere, sun yi halbi biyu sama. Ko da nika sake dubawa, sun riga sun kawo ga mota. Haka an ka buɗe gambu aka ce mu fito, mu fito.
Ƙofar mota.
Eh.